Okay, so gashi nan mun zo mun yi decrypting nasa a nan. Da muka yi decrypt, za mu ga step 4, authentication ɗin. Yawwa, suna mana bayani akan authentication, basic authentication ɗin yadda yake. Shine an yi creating post, za a yi login, waye waye zai yi creating na. Bari mu dawo kan number 3 ɗin, shine exploiting ɗin namu. Let's try to decode. Copy and paste the following token you find in your wannan. Okay, bari mu yi. Solution is not correct. Copy and paste the following token and decode the token you can find inside, find the user inside the token. Okay. User. Okay. Okay, congratulations, mun yi bypass. So wannan simple ne, wannan classes ɗin. Farko ne kenan step, bari mu sake gaba. Wannan suna mana bayani akan JSON ɗin. Mun gane dai bayanin mu na farko, duka wannan abu ne mai sauƙi. Okay, so ga nan wani da suka ba mu. Each JSON web token should be at least before, signed before sending it to a client. If a token is not signed, the application will be able to change the content. The client can be able to change the content using the find. Wannan sun yi bayani signature, checking signature. So wannan assignment ɗin da suka ba mu shine to change the token you receive and become an admin user by changing the token, and once you are admin, the vote. Okay, wannan assignment ɗin da suka ba mu shine sun ba mu na wannan da suka ba mu, wannan shine vote ne. So an tsara wajen vote ɗin, wannan za mu iya haɗuwa da shi in muna bug hunting namu. An tsara wajen vote ɗin inda Nura voice naka wajen vote ne aka ba mu. So ga shi nan, welcome back, sun ɗauke mu a matsayin guest ne. Muke za mu iya hawa ko Tom ko waye wa. So a ciki sun ba mu vote now, as a guest you are not allowed to vote, please log in first. Okay, bari mu hau da wani user, misali bari mu hau da Tom. Yawa, mun hau da Tom. So mun hau da Tom nan wajen wannan ne ana voting ne, misali zaɓe ko na wani abu ko na school ko na wani. So target namu a nan shine ana abun zaɓe da shi. So mun yi zaɓe nan, kun ga ya ƙaru, vote ɗinmu ya ƙaru da ɗaya. Bari mu ƙara gwada da wannan. Get free waye waye, bari mu yi voting. Mun yi voting, ya ƙaru da ɗaya. Bari mu zo mu ga ko za mu iya ƙarawa. Mun ƙara ƙara. So wannan goal ɗin shine challenge ɗin da muke da shi. Wannan namu level ɗinmu kaɗan ne, shi yasa ake barin muke ta vote da yawa. So vote ɗaya kamata a yi, but amma wannan abin da ake so mu yi exploiting shine abin da suka faɗa shine suka ce mu yi try mu yi changing token you receive and become a super admin by changing the token. And once you are super admin, za mu iya resetting vote ɗin. So sun ce token yanzu a nan an ba mu token da ya authenticating namu, time da muka danna muka zamo Tom, ko kuma misali mun zamo Jerry, time da ya kawo mu das mai muka yi login a matsayin Jerry. So yanzu nan abin shine za mu exploiting. In muka yi exploiting nasa shine in muka yi exploiting muka zamo admin shine mu yi bypassing wannan. So in ka samu site irin haka wanda na voting, za ka iya checking for authentication bypass ka gani kai a normal user za ka iya escalating ne ka koma babban user admin ko kuma ba za ka iya ba. So abin da zai sa mu tabbatar za mu iya ko ba za mu iya ne mu buɗe Burp Suite namu nan, don ka lura a nan ba wani abu da yake mana a URL, ba abin da za mu iya canja a URL, just normal URL ɗin. A nan gwada duba source code. Ba inda yake wani session wani annan URL ɗin da za mu zo mu yi wannan. So that's mean muna da buƙatar mu biyo shi Burp Suite. Biyo Burp Suite mu ga da za mu yi bypassing wannan, mu samo JSON web token ɗin mu yi bypassing nashi. Okay.
Za mu yi mu samo JSON web token ɗin mu yi bypassing nashi. Bari mu yi komar da wannan ɗin kan Burp Suite namu. Mun dawo kan Burp Suite namu, a cikin Burp Suite namu ga nan su history da yawa. Ga nan hitting vote ɗin da muke yi, ga wannan vote da muka yi hitting ya nuna accepted. Bari mu tura shi repeater. Wannan shine vote namu da muka yi wancan kenan ya ƙaru. Mun yi ya yi recording mana a wannan ɗinmu da ke browser namu daman na Burp Suite ne. So that's duk abin da muke yana capturing nashi a history na proxy namu. So mun gani vote ne shine vote waye waye, but amma a ciki me ya bamu? A ciki ya ba da access token. So access token ɗin nan sai muka ga ya kasance guda biyu, akwai JSON session ID da wannan. So muka ɗauki wannan muka ce bari mu ga mun yi copying nashi mu ga tun da daman lab ɗin shi ne na JSON web token za mu yi exploiting. So in ka gani kana bug hunting, ka zo ka kalla a cikin cookie ka ga an baka JSON web token, so za ka yi testing wannan JSON web token ɗin, za ka yi ɗaukan shi ka yi testing. So a cikin testing ɗin da za mu yi shine za mu tafi JWT tester namu. Za mu sawo JWT tester namu, abin da muka yi copy na can, yi pasting nashi. Idan muka yi pasting nashi, kun ga abin da ya faru, ya ce mana user ya ce Jerry. Wannan expire time ne, shine issue at time ɗin da expire wannan token ɗin namu kenan, duk an saita. Sai rubutun, okay, so ɗina rubutun ina zuwa, bari in gyara Burp Suite. Sai bari ƙara shi zuwa 20 haka, 20 da yayi. Bari mu dawo cikin wannan. Muna shi ba shine yau ce proxy duk abin da muna dannawa muna vote ya taka mana shi, muna recording ɗin shi a Burp Suite. Shine har a cikin muka zo muna duba history namu na Burp Suite, muka kalli in muka yi post request ya da mana da response accepted to header nashi, kan mun yi posting vote namu muka yi wannan. So shine a ciki da muka tura shi repeater, muka biyo shi repeater. So mun kalla akwai wani cookie, cookie din sai ya zama JSON web token. So akwai cookie biyu. So wannan dama mun yi bayanin shi a baya, shi wannan ba wani abu bayanai da yake ƙunshi, shi wannan just entropy kawai ake yi, secured entropy ne shi kawai ake hashing nashi. So shi ba za mu iya decrypt ba, amma JSON web token mun yi a baya, shi technology ne da yake ɗauka bayanan encrypting nasu. So haka ce mun zamo ba a checking signature, da signature kuma mun ce shine wanda za a yi confirming a back end, shine private key da ya signing wannan abun, wannan signature shi ne. Misali yanzu kai signing abu, za a ce za a zo a yi confirming signature a kai sign, in ba kai ba in wani ne ya yi forging za a gane sai a ce ba za a yi amfani da shi ba. So haka yake working. So in nashi in ana checking, so wannan case na lab namu ba a checking. So in kana bug hunting za ka iya zuwa ka samu wannan ɗin da ba a checking, target da ba sa checking signature su ma. So ba checking signature zai zama is vulnerable. So amma abin da su gane ba a checking ko ana checking shine sai mun gwada. Bug hunting gwaji ne. In ka zo ka abu kai tunani is vulnerable to kaza, gwadawa za ka yi. Din ka ɗan ƙara, okay, shi ma browser ka ƙara, barin da ɗan hau Telegram ɗin. Rubutun cikin Burp Suite ba sa karantuwa, ta kamata mana zooming inda hali. Okay, Zaifa an yi zooming. Okay. Yau shine muka yi bayani, muka ɗauka muka dawo shi nan, za mu zo mu yi decrypting nashi, shine jwt.io, ana ake decrypting JSON web token. Kana hawa za su baka wannan. So sai muka gani a cikin payload ɗin, sai muka ga an sa admin false. That's mean a can background Suna ɗaukan wannan parameter na admin ɗin su yi checking. In true, sai su authenticate ɗinka a matsayin admin, su dama da abubuwa. So yanzu yanda za mu exploit wannan shine za mu dawo WebGoat namu. Muka dawo web namu, sai mu farko za mu ɗauki wannan payload ɗin. Muka ɗauki payload, muka yi copying, sai mu dawo code namu, sai mu tashi, sai mu dawo code namu wannan na Node.js da muka yi amfani da wannan JSON web ɗin, wannan package ɗin na Node.js, muka dawo da shi a log. Okay, is it admin? An ce false, mu kuma he mu ce true, is admin, tunda dama muna exploit ne. One time ɗin bari in ɗan ƙara kar ya zo ya yi exploiting ɗin. Wannan time ɗin ba standard time ba ne, timestamp ne na Unix time, epoch ne. So mun sa username ɗin, eh, mun bar shi a jeri. So bari mu yi running. Okay, kun ga da muka yi running ya sake ba mu JSON web token a wannan har da signature mu. But amma in this case mu wannan na tsakiyar muke so, shine wannan bayanan payload, tunda daman farko EYJ na farko, EYJ na farko dot ne yake raba su, shine yake ba da header. Na biyu kuma kamar yadda muka yi a nan, za ku gani na biyu sun differentiating color. Sharing screen. Na biyu sun yi differentiating color. Nan kun gani red shine header ɗin technology da aka amfani da shi ko. Na biyu sun yi differentiating color, wannan sun yi differentiating ɗin su colors nasu, sun sa shi ne purple, na ya purple. Wannan signature sun ba mu wannan. So in this case dama mun ce signature, abin da signature ne yake faruwa hashing ne. In aka yi, za a ɗauki private key ɗaya a yi signing abu, but amma signature da zai dawo da shi daban ne. Hash yanda yake amfani, hashing function cryptography, da za a amfani da private key a yi abu ko a yi signing abu, kamar da cryptography, cryptocurrency, duka abubuwan blockchain, kafin kai transaction, sign transaction ɗin ke in kai signing transaction ɗin locally in decentralized wallet ne, in aka yi signing ɗin shi locally, aka yi signing transaction ɗin, sai ai a ɗauki bayanan a tura ma blockchain, kamar yadda na JSON web token ɗin yake. So wannan raw hex ɗin da aka yi signing, kamar wannan na JSON web token, shi blockchain ɗin shi zai decrypting, ya ga wane kake so ka tura ma, ya gani, ya ga public key ɗin da ka turo da shi. In ya ga public key ɗin da ka turo da shi, sai ya confirming, ya ga signature, eh, wannan public key, private key ɗin shi ne ya yi signing, kafin sai ya barka transaction ɗin ya fita. So zai zama duk transaction ɗin da za ka yi, signature zai ta bambanta ne, zai ta bambanta, duk transaction zai ta bambanta. So in ka ɗauko signature na wani tsohon, wannan tsohon abu da aka yi signing, in ka ɗauko signature shi, kai tampering payload ɗin, kai that's mean kai tampering datan ciki, ka ɗauko signature ka yi merging kamar yadda wannan muka gani, kai tampering wannan, kai wannan kuma ka bar shi yanda yake, so ba zai yi ba, saboda wannan signature dama an yi shi ne for wannan abun, kai so ɗaya zai yi aiki ma wannan. So in ka canja wannan ba zai yi ba. So haka ya kamata yi, best practice kenan, haka ya kamata yi. So in kuma app ɗin is vulnerable ne, wasu ba sa considering signature, wasu kuma signature kawai in yana nan kawai zai ta wuce shi ba signature ne, in ka sa shi kenan. Wani in ka sa shi ko daidai ne ko ba daidai ba, ba ruwan shi, zai wuce. In this case datan nan muke son mu tampering, tunda mun ga da muka yi wannan din shi, is it admin, ya ce mana false, mu ba admin ba ne, so mun mai da shi true, mun yi generating payload namu, za mu gani. So muka dawo nan ɗinmu, za mu gani wannan za mu ɗauka na tsakiyan kenan, tunda wannan dot wannan shi signature ne, wannan haɗin da muka yi amfani da su. A'a. Ok, mun yi copying, mun yi copying. Yanzu za mu dawo Burp Suite namu. Burp Suite yanzu yana nunawa ko? Yana nuna, Ibrahim? Man ya yi da bari man ya yi ɗan ansa, sorry.
Okay, a ƙara na yi wannan ɗin. Options. 28 kuma ya yi girma, ya sa shi 24. 4 ɗin ya yi repeater. A'a, text ɗin bai ƙaruwa shi kuma. Okay, ina zuwa, but amma su headers ɗin sun yi daidai. Bari mu canja, bari mu dawo ina repeater ne. Yawwa, yanzu kuma ya girma, ya yi manya-manya. So ga JSON web token ɗin da muka ɗauka muka yi decrypting. So shine har muka ce wannan shine, wannan su ne signature in mun gane JSON web token. Wannan shine header ɗin, wannan shine. Okay, yawwa. Okay. Okay, so bari mu dawo wannan ɗinmu. Yanzu za mu dawo browser namu, dawo nan, bari mu sauke wannan. Idan muka dawo nan, nan abin da za mu shine za mu gwada refreshing wannan page. But amma time da za mu yi refreshing wannan page ɗin za mu yi, okay, uh oh, breaking authentication, session na number 5. Eh, za mu mun hau a matsayin yawwa, lesson 4 a matsayin Jerry. Yawwa, gashi nan mun hau a matsayin Jerry. So za mu yi capture request ɗin a Burp Suite namu. Muka yi capture request ɗin a Burp Suite namu, za mu canja shi wannan. Mun yi copying ɗin shi da tun wannan payload da muka yi file copy, za mu zo kawai mu yi pasting ne. Okay, to mun kunna, za mu yi capturing lesson 4 ɗin mu. Lesson 4 wannan YouTube ne. Duba inda muka ga cookie namu ne. Okay, wannan yana login namu ne. To yawwa, ga shi nan login user guest ko? No, okay, bari mu canja shi, goge mu pasting wanda muka haɗa. Mu passing nashi. Duk inda muka sake ganinsa mu sake editing. Okay. Muna so mu ga wannan ɗin. Goal ɗin mu dama shi na fara sun ce changing the token once muka zamo admin, shi kenan mun yi bypassing. Okay, so ina ga bari mu sake kamawa. Kuma ina ga the simplest way da za mu yi, bari mu yi installing ɗin wannan, don in mun yi amfani da don mu yi amfani da abin da ke faruwa muka yi amfani da wannan. Muka yi amfani da wannan abun, Idan muka yi amfani da Burp Suite, zai zama request ɗin da muke yi a lokacin shine kawai zai canju. So ya kamata mu amfani da abubuwan editing cookie ne. Cookie editor na Chrome extension da amfani da shi, wanda duka na cookie na duka wannan session ɗin da muka kunna browser shi za mu yi editing ɗin shi, ba wai na lokaci ɗaya ba kawai. Shine nashi sa wannan shi ne. So bari mu zo mu yi login a matsayin Jerry. Yawwa, mun hau a matsayin Jerry. Bari mu ga show advanced. Ke, bari mu yi vote ɗaya. Vote. First ya dot cookie. Supposed to bari mu hau da Tom. Cookie ɗaya ya kamata ya dawo mana da shi ba. Bari mu ƙara shi to, tunda mun gan shi a can. Za mu daina tsayawa ma exploit lab ɗin. Classes access token. Okay, yanzu mun ƙara access token. Okay. Yawwa, ashe ma ya hannu. Bari mu ga da reset bot. Only admin can reset bot. Yawwa. So wannan sun fito mana da button reset bot ɗin nan kenan. Sai mana only admin can reset bot. Okay, sorry, wannan na yi shirme, ban ɗauko wanda ya modifying ba. Payload ɗin. A ɗauko wanda na yi modifying. Wannan za mu canja na tsakiya. Shi kenan. Ina zuwa. Bari in yi capture request tun da nan ya fito mana da button ɗin. Bari mu yi capture request. In muka yi capture request ɗin, sai mu canja ɗin, sai mu yi hitting ɗin shi. In mun canja, sai mu yi hitting ɗin shi. Not valid wannan. Yawwa. Tom, mun zaɓi Tom. Ba mu je san token da Tom a jiki. Mun dawo. Bari mu dawo mu yi capturing request ɗin. Mun yi capturing ɗin shi yanzu. Bari mu mun danna ne za mu yi resetting. Okay, bari mu yi bypass. Only admin can do this. Mun sake. Fata ana ganin dai girma. Mu hau da Tom. Sai kuma bari mu ɗau jerin. Mu ɗauki jerin mu dawo.
Kunna. Kun ga yanzu bai fito mana da only admin kan wannan ba, saboda ba mu tura request ɗin ba. Bari mu dawo mu ɗauki wannan kusa, kuma bari mu verifying ɗin shi mu ga ya gyaru. Kuma bari ma mu canza sa user admin, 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 sake generating. Mun kwafa, dawo nan mun yi capturing, mun tsare shi ta wucewa sai inda ya ba mu yawwa ba mu ne mu pasting namu. Na manta ba mu goge ba, goge mu sa namu. Bari mu ga ya mana error. Oh, not a valid JWT token, please try again. Why JWT validity cannot be asserted and should not be trusted. Okay, sun yi cikin wannan. Nan suna checking signature, but amma bari mu ga wannan rubutun da muka yi ba a yi signing ɗin shi, wannan ba signature shi ba ne. So bari mu ga suna private key na wajensu, key ɗin wajensu da suka yi signing, su yi confirming ko kuma ba sa ɗauka. In ba sa ɗauka, shikenan mun yi exploiting wannan lab ɗin. Dawo, bari in hau a matsayin Jerry, ba mu button ɗin. Kar ku manta lab ɗin, goal na lab ɗin shine za mu yi wannan. Za mu yi resetting. Muka yi resetting, that's mean shine wannan button ɗin shine reset bot, shi kuma muka yi wannan a kansa. Bari mu yi irin wurin pasting, tura shi, tura. Not a valid JWT token. Wannan ban gane me yake faruwa a class ɗin nan ba. Ya kamata mu yi resetting bot ɗin. Tunda JWT wannan ɗinmu. Amma ina zuwa, bari in cire signature ɗin. Zai zamo ba signature da za a ɗauka a yi. It's just plain wannan. String number two characters, waye one found. Bari dai mun gane exploiting na JWT token shine za ka yi manipulating JWT in ka same shi, in authenticating suna ɗauka ne based on payload, dama based on shi ake, ba ma in suna yi ba, based on wannan, based on payload ɗin suke ɗauka, su ga admin, in admin ne su yi wannan. So wasu kamar yadda muka wannan lab ɗin ya ba mu issue, wasu suna wannan, suna duba signature. One important is to verify the signature before performing any action. Let's try to see some things we need to be aware before validating the token. Okay. Shine wannan da muka faɗa, suna amfani da signature ne. So akwai moment da ake samu users su yi mistake ba su amfani da shi. Akwai kuma wani da zan yi sharing nashi don ba a yi fixing ba ne, wani report da na yi. Shi kuma OAuth login ne. So OAuth login ɗin sai zamo a state ɗin da suke dawo da shi suna dawo da JWT token ne, JSON Web Token shi suke dawo da shi. So sai zamo a ciki sun sa da redirect URI inda zai redirect ɗinka, and kuma yana fitowa kamar yadda wannan fito yana fitowa a cikin body. So ya zamo in kai editing JWT ɗin, ka canza redirect URL ɗin, ka sa URL ɗin da kake so, ka ɗauki in a token ɗin kenan, JWT ɗin, in ka tura ma victim za ka yi exploiting nashi to in ya danna link ɗin zai zamo an samu open redirect, and kuma za ka yi injecting JavaScript code wanda ake injecting JavaScript, sai ka sa wani ka ya zamo ka yi change to XSS. So sai na password reset.
Password reset kuma logic flaws na faruwa da yawa. Wani akwai wanda ake amfani da ake amfani suke amfani da request header su generate link da za su tura ma mutum na reset password a ciki, ko kuma wanda suke amfani da web wannan weak algorithm su yi amfani da shi. Misali, suna ɗaukan email ɗinka ne suke ɗauka. Misali, sai su ɗauki wasu time ɗin da ka hitting wannan, sai su encrypting ɗin shi to misali base 64 ko kuma encryption wanda ake iya decrypting nashi, sai su tura ma. So sai zama in ka tura musu, su a back end nasu za su ɗauka su decrypting ne. In suka ga bayanin email ɗin, in suka yi decrypting suka ga email, sai su ɗauki, suka ga email a cikin abin da suka yi decrypting ɗin, sai su ɗauki email ɗin sai setting password nashi. So akwai wannan da yawa na wannan. Akwai kuma wanda ake amfani da shi ake gane in account ya yi existing, shi kamar yadda wannan suka yi bayani a kai. So wannan ga nan goal da suka bamu assignment: user can retrieve their password if they can answer the question properly. There is no lockout mechanism on this forget password. Your username is webgot and your favorite color is red. The goal is to retrieve the password of another user. Users you could like Tom admin. So shi ne wannan. This has been a security. Wannan za a yi amfani da security issue ne mu gwada exploiting wannan. So kun ga farko sun ce username ɗinmu shine webgot. Idan muka sa webgot, wannan ɗinmu sun ce shine red security, wannan ɗin favorite color. Idan muka yi, sun ce suna buƙata mu na different user ne, different user, misali admin. Solution is not correct. So this way users will not share the question, which means why sensitive kaza kaza. So anan bari mu gwada wani exploit, bari mu gwada cire favorite color da ko za mu iya exploiting nashi. Mu cire favorite color, screen ya kamata mu sharing. Okay. Bari mu sa admin. Tura sun ce okay, ba su ba mu wannan ba, bari mu ta host ɗin wannan. Okay. Bari mu tura shi repeater. Amma before that, bari mu gwada cirewa. Forwarding, mu dawo. Solution is not correct, please try again. Solution is not correct, please try again. Okay. Wannan lab ɗin zai koya mana yadda za mu yi bypassing security question. In security question in ba sa validating da kyau a can back end ɗin kenan. So that's me in muka samu waje da yake buƙatar security question before kai resetting password ɗinka. So wannan attacks ɗin da za mu yi testing nasu, za mu iya amfani da su mu ga ko za mu iya bypassing security questions. Okay. One important to remember, the answers to this question should be treated the same level in the password. That if the database looks an attacker should be able to perform password reset. So to the security question, users share so much information on social media becomes why. Okay, yeah. Wannan shi social engineering ne, wannan attack ɗin da za mu yi amfani da shi social engineering ne. Misali yanzu muna attacking wani website muke attacking, sai muka samu mun san admin ɗin website ɗin ko kuma mun san team na developers, cikin team na developers ɗin sai aka samu a wajen security questions Muka ga favorite color ake tambaya za ka yi. So ta user da muke victim namu da muke targeting sai zamo misali admin ne. So sai zamo an ce mana color, so muka ga yawanci wasu abubuwan shi ko post nashi ko yayi screenshot, colors da yake amfani da shi. Wannan social engineering shi a hacking shine ana amfani da abin da ka ganye ba da ana amfani da abin da user yake amfani da shi online. Misali, user kana yawan posting, misali akan ana yawan posting kaza, so wannan information da kake posting a social media su za a ɗauka one by one a zo a yi exploit maka da shi.